آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin babu wujubi mulazamati jama'atil muslimina inda zuhuril fitani wa fi kulli halin wa tahrimil khuruj ala ta'ati wa mufaraqatil jama'a. Babin da yake bayani akan wajabcin lazimtar jama'ar musulmai yayin da fitintunu suka bayyana a zamani a kowane hali kuwa, da kuma haramcin yin fito na fito ga shugaba wanda yake jagora, da kuma haramcin mutum ya bar jama'a, ma'ana ya bar kunzumin jama'ar musulmi. Mun yi hadisai guda uku a ciki, za mu tashi hadisi na huɗu ko hadisi na uku. حدثنا شيبان بن فروخ حدثنا جرير يعني ابن حازم حدثنا غيلان بن جرير عن أبي قيس بن رباح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من خرج من الطاعة وفارق الجماعة فمات مات ميتة جاهلية، ومن قاتل تحت راية أمية يغضب لعصبة أو يدعو إلى عصبة أو ينصر عصبة فقتلة جاهلية، ومن خرج على أمتي يضرب برها وفاجرها ولا يتهاشى من مؤمنها ولا يفي لذي أحد أحده فليس مني ولست منه. Wani hadisi ne mai ban tsoro, hadisi ne wanda Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi, ya rawaita daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: man kharaja min at-ta'ati, duk wanda ya fita daga ƙarƙashin jagoranci na wani shugaba wanda aka ayyana cewa shugaba ne, wa faraqal jama'a, ya rabu da kunzumin jama'an musulmai, famata mitatan jahiliyata, annabi ya ce to a sanar masa zai mutu mutuwa irin ta jahiliya, zai mutu mutuwa irin ta jahiliya. Wa man qatala ta rayati ummiyatin, wanda kuma ya tsaya yayi yaƙi dan kare wata ummiyanci kamar dangantaka, wane ɗan danginmu ne, an taɓa shi, sawa'un a daidai yake ko ba a daidai yake ba, kawai za mu taimake shi saboda an taɓa shi. Ba ka kallon me gaskiya, kawai ka dogara da shi ɗan garinku ne, ɗan unguwanmu ne, an masa sai mun ɗauki fansa.